Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 10. Abi, me yasa kake yawan sa kanka cikin damuwa ne? Karfa wani ciwo ya kama mana kai. Jinjina kai Abi yayi, murya a dashe ya ce, "Irfan, dole na shiga damuwa. Alhaji Mu'azu ya cuce ni, ya ci amanar yarda." Duk hannunsa Irfan ya cike da tausaya ya ce, "Abi, ba komai, Allah zai saka maka. Yanzu dai ina son ka daina sawa ranka damuwa, mu yi haƙuri mu ga me Allah zai yi." Girgiza kai Abi yayi kafin ya ce, "A'a Irfan, dole mu sai da kamfanin nan, mu fara business da kuɗin don kar mu zo mu rasa na cin abinci." Shiru Irfan yayi yana tunanin muguntan da Aminu abin ya masa. Duk wani abu mai amfani a kamfaninsa na sarrafa shinkafa sai da ya kwashe cikin dabara. Saboda yadda da shi da Abi ya sa bai fargaba da wuri. Har injina da sauran kayan amfani bai bari ba. Abi ya yi reporting nashi a police station, amma ba wani abin da ya samu, sai ma kuɗin da ya rinka kashewa, kuma ba masa adalci ba saboda Alhaji Mu'azu ya sai jami'an tsaron. Alhaji Mu'azu ba abin da ya bar wa Abi a kamfanin sai kangon gini kawai. Duk wani abin da ya sace kuma sai da ya je musu takardun ƙarya wadda za su tabbatar da nashi ne. "Irfan, tashi mu je mu yi sallah azahar, lokaci ya, idan muka dawo sai ka je ka ɗauko su Afiya a school." A lokacin Afiya na SS2, ta rubuta WAEC a NECO, yau suke graduation. Abi bai samu daman zuwa ba saboda damuwa da ta masa yawa. Shi kuma Irfan baya nan, ya manta ya tafi wajen friend nashi a cikin Zaria City. Umaisha kuma tana SS1. A lokacin Afiya na da 17 years, Umaisha na da 15 years. "Amma Abi, me yasa ba za ka tambayi babba yaya ya baka kuɗi ba? Ko da bashi ne sai ka tayar da kamfanin namu." Cewar Irfan yayi magana yana kallon cikin idon Abi. "A'a Irfan, ko na tambaye sa Hajiya Umayya ba za ta taɓa bari ya bani ba, ka san halinta. Shi kuma Abdulmalik yanzu haka yana cikin matsala, ba zan iya tambayar sa ba. Na san idan na tambaye sa ko bai da shi zai nemo min bashi, amma bana son sa shi cikin damuwa an ƙara masa damuwa kan wanda yake ciki." Waro ido waje Irfan yayi yana faɗin, "Abi, babba Mike ɗin ne kike cikin damuwa? To damuwar me kuma?" Ya zama Abi yayi sannan ya fara magana. "Akwai wani abokin takararsa a fagen aikinsu da ya sako sa a gaba akan kamfaninsa, Filman Nigerian Limited. Wai sai dai Mike ya saida masa da kamfanin, kuma mutum ne mai haɗari, sai barazana yake wa Mike. Kawai dan kamfanin Mike ya fi nasa samuwa a duniya. Mike ya fi sa farin jini, shi yasa yake son dole dole sai ya tankwarar da Mike. Yanzu haka akwai wani aiki da kamfanin Mike da na abokin takarar nasa da na wasu suka yi applying. Aikin gina wani katafaren asibiti ne a Villa. To shi Alhaji Awal ɗin ya san duk inda aiki ya fito kuma kamfanin Mike ta nuna sha'awarsa akan aiki, to shi ake bawa, shi ne ya ɗaga masa hankali. Na aikin babban aiki ne sosai. Duk kamfanin da ta yi sa'a ta samu aikin to za ta samu maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa ya sako Mike a gaba da barazana akan dole Mike ya janye neman wancan aikin kuma ya sayar masa da kamfaninsa." Ƙara waro ido waje Irfan ya cike da damuwa ya ce, "Abi, to me yasa daɗin Jeli ɗin ba zai yi reporting nashi ba?" Girgiza kai Abi yana faɗin, "No Irfan, idan baka iya kama ɓarawon ba sai ɓarawon ya kama ka ai. Wannan mutum baka isa ka kai ƙaransa ba, Alhaji Awal ya wuce tunaninka. Yana da wani ɗan iskan yaro mai suna Munir. Wannan yaron har gida yake zuwa ya yi wa Mike abin da yake so, ba yadda Mike zai yi da su. Addu'a ita ce kaɗai za ta raba su, don haka ka taya babbanka da addu'a Allah ya raba shi da su. Amma kuma Mike ɗin ya ce min ya tura wa Nawazuddin leta akan matsalar, kuma na san in dai Nawazuddin ya samu letan to ba makawa zai taimaka wa Mike sosai, dan shi ɗin mai yi ne, yana da zuciya mai kyau, kuma kaga yanzu su ne gwamnatin gaba ɗaya. Insha Allah zaɓe mai zuwa sai ya zama shugaban ƙasa, dan ya ce tabbas zai tsaya takara, ku taya sa da addu'a." Dogon numfashi Irfan ya ja tare da sauƙi a hankali ya ce, "Abi, duniyar yanzu mutane ba abin yarda ba ne. Yanzu dubi yadda ka yi wa Alhaji Ma'azu gata, ka jawo sa inuwa ya tura ka rana, ashe ba ma kai kaɗai ba, har da babba Mike, ga kuma maman su Imran ta hana babba yaya taimakon ku, ta raba zumunci, ta raba mu da ƴan uwanmu. Gashi babba yaya yana da kuɗi na fitan hankali amma ta hana kowa ya zo kusa da shi. Yanzu fa babba yaya ma ina ga ya manta da ku gaba ɗaya a rayuwarsa. Ni fa idan ba Imran ba wanda na sani a gidan, shi ma Imran ɗin dan yana da son zumunci yana zuwa nan kuma muna waya da shi, shi yasa, amma ba dan haka ba da shi ma ba zan san shi ba, dan ba wanda na sani a gidan." A jiya zuciya Abi ya soke sannan ya ce, "Ba kai kaɗai ba, ni ma nan iya Imran kawai na sani, ban san sauran yaran yaya ba, amma na ji daɗin Jalila ya ce ‘'ya'yan yaya uku ne, bayan Imran akwai Akil da Akila, amma ni ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Ko shi Mike ɗin ai sau ɗaya na taɓa kallon Jalilansa lokacin tana yar shekara. Yanzu ko a hanya muka haɗu ba gane ta zan yi ba. Ni ma kuma bana jin Mike ya san su Afiya. Kai kaɗai ya sani, dan kai kaɗai ne mai zuwa wajensa." Cikin sauri Irfan ya ce, "Ai ko dole wannan hutun na kai su Afiya wajensa dan ya san su, su ma su san shi. Dan zumuncin ni ma na daga nan na gajeri, dan rabon da na ganta tun tana shekara 6. Duk lokacin da zan je gidan tana school kuma ban taɓa kwana ba. Amma wannan karon zan kira Imran ya zo mu haɗu a can gaba ɗaya mu yi wa babba ko da one week ne. Mu ga juna, su Afiya su ga Jeli ita ma ta gansu. Ni ma kuma na ga su Akila ɗin. Dan zan ce Imran ya san yadda zai yi ya zo da su." Ƙaƙalo murmushi Abi yayi kafin ya ce, "Wallahi har ka sa na ji daɗi.
Ba dan ina cikin wannan matsalar ba, ai da tare za mu tafi, dan ni ma rabona da ganin Mike wajen shekara 6 kenan yanzu, sai dai mu yi waya kawai. Murmushi shi ma Ifran yayi yana faɗin, "Abi, kar ka damu, komai zai warware. Yanzu dai mu je mu yi sallah, gashi na har an tada kabbara." A tare suka miƙe suka nufi waje suna yar hira suka nufi masallaci. Abuja. Da sallama ɗauke a bakin Daddy ya shigo falon. Da sauri Mom da ke zaune tana kallon abin da ke faruwa a screen ɗin su Rimsha a TV ta tashi ta nufo su tare da buɗe hannu ta rungumar Rimsha tana murmushi. Rungumar ta Rimsha ta yi tana ɗan murmushi ita ma. "Mai siha, Allah ya miki albarka, Allah ya inganta min rayuwarki, Allah ya dafa muku gaba ɗaya daga ke har bebin Daddy." Ta yi magana tare da jawo Jihan ta haɗa su ta rungume. Sai murmushi Daddy da Gwaggo suke. Mom ta ɗan jima rungume da su tana zuba musu addu'o'i, Daddy da Gwaggo na amsa kafin ta sake su ta riƙo hannunsu suka haura saman bene dan ta je ta yi wa Rimsha wanka, ita kuma Jihan ta yi wa kanta wanka. Duk wannan dukiya da Allah ya bawa Daddy, bai yarda da yar aiki ta kula masa da yara ba. Mom ɗinsa ke musu komai dan gani yake ba wadda za ta musu abin da ya dace kamar Mom. Ko ita ma Mom ɗin wani lokacin idan tana musu wani abin zuwa yake ansa da kansa ya musu, sai ya ce ba ta musu yadda ya dace. Sai dai ki ta girgiza kai kawai tana masa dariya. Wucewa shi ma Daddy yayi ya haye sama dan ya je ya yi wanka ya shirya, ya zo ya ci abinci. Ita ma Gwaggo ta wuce nata bedroom ɗin don yin wanka ta huta. After some hours, Mom na zaune saman sofa ita da Daddy da Gwaggo suna hira a falon. Sai murmushi suke suna annashuwa. Da alama hirar na musu daɗi. Da gudu Jihan da Rimsha suka sako suna rige-rige. Zuba musu ido Daddy yayi na kallon ikon Allah. Ita kuwa Mom da ta saba sai da ta ɗago ido ta kalli agogon da ke manne a bangon falon ta saman TV. 2:30. Daidai girgiza kai kawai Mom ta yi tana faɗin, "Bismillah." Da sauri Rimsha ta ɗauke remote ɗin TV ta canza tasha zuwa news. Nan take murmushi ya bayyana akan face nata. Ta koma saman sofa ta zauna tana faɗin, "Allah na gode maka da kasa TGA ya yarda ya amsa wannan gayyatar. Yau ma da ni za a fara hira da shi kuma har a gama." Ta yi magana cikin harshen Larabci. Bata gama rufe baki ba Jihan ta anshi remote ɗin ta canza tasha tana faɗin, "Daga yau kin daina kallon wannan kafirin Kiristan ɗin a gidan nan." A kula Rimsha ta miƙe kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Jihan, ki bani remote ɗin nan, wallahi yanzu fa TGA zai shigo, kin hana ni kallo a bedroom, na haƙura na dawo nan, to dan Allah a nan kar ki hana ni, ki bar ni na kalli jarumina." Kallon su sama da ƙasa Jihan ta yi mata kafin ta ce, "Eh, ina cewa ɗazun ba cewa kika yi kika gama wannan jawabi a school like good girl, shine yanzu zaki zo ki fake da kallon wannan kafirin da ma bai san da zaman ki a duniya ba. Gaskiya ne wannan maganan. Do what I say, don't do what I do." Su Daddy dai sun zuba musu ido suna kallon ikon Allah. "No Jihan, wannan abin da nake kallo ba haramun ba ne a musulunci, kuma dan na faɗi magana a school hakan ba yana nufin ni ba zan yi nishaɗi a rayuwata ba ko kuma wasu ba za su yi nishaɗi a rayuwarsu ba. Abin da nake nufi kar su shagala da duniya kuma manta da lahira, kuma ai ni ban shagala da duniya ba, ke ma shaida ce akan haka. Ki wa Allah ki bani remote ɗin nan." Ta kai ƙarshen maganar kamar za ta yi kuka. Duk wannan maganar da suke cikin harshen Larabci suke yin sa. A kula Jihan ta ce, "Ba za ki sake kallon mummunan mutumin nan mai kama da zunubi a gidan nan ba." A fusace Rimsha ta wanke mata fuska da mari tare da sanya hannunta ta fusge remote ɗin ta canza tasha ta mai da news. Ta koma ta zauna saman sofa ta ci gaba da kallonta. Cikin zafin nama da bacin rai Jihan ta yi kanta da niyyar dukanta. Da sauri Daddy ya miƙe ya ɗauki Jihan ɗin cak suka haura sama. Ihu ta fara yi masa tana wantsulo kafafunta. Kallon Rimsha Mom ta yi cikin harshen Shuwa Arab da kakkausan murya ta fara magana. "Daga yau idan kika sake marin sistan ki Rimsha, sai ranki ya ɓaci. Kuma me ta miki? Ba muna zaune a wajen ba? Aikin san ba za mu bari ta hana ki kallon ki ba ko? Ba za mu ansan miki. Kar ki sake yin wannan kuskuren ko da sunan wasa. Kada na sake ganin tana magana kina bata amsa. Gaba take da ke, ki rinka mata biyayya kuma ki gama kallon, idan daɗin ku ya rarrashe ta ki je ki bata haƙuri, kina ji na?" Cikin ladabi da biyayya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na ji Mom, ki haƙuri, ba zan sake ba." A ɓangaren Daddy kuwa kai tsaye bedroom nashi ya wuce da Jihan da ke ta tsulo masa kafafunta tana masa ihu. Saman katafaren gadonsa ya soke ta sannan ya zauna gefenta tare da ɗora fuska ya fara magana cikin harshen Turanci. "Why Jihan, you always look for troubles? Amid, you are a senior. You know Rimsha is patient. But you vividly push her to fight you at must." Shiru tai tana turo baki. "As from today, kada sake ganin kina neman Rimsha da faɗa, kina jina ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar e ba tare da ta yi magana ba. Miƙewa Rimsha ta yi za ta bar falon, Mom ta ce, "A'a Rimsha, kin fasa kallon ne kuma?" Turo baki Rimsha ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Mom, hankali na ya kasa kwanciya ne, zan je na ba wa Jihan haƙuri sai na dawo na ci gaba da kallon." "No my Rimsha, zo ki zaman ki, kar ki damu, ki bari sai kun shiga ɗaki sai ki bata haƙuri." Ba musu Rimsha ta dawo ta zauna ta kafa TV da daradaran sleeping eyes nata masu ɗaukan hankali. Sosai ta kafa baturen da ke magana a TV da idonta, yana sanye da face mask a face ɗin shi. Fari ne ta sai yana sanye da ƙananan kaya sai jacket da ya ɗaura a saman kayan nasa. Kasancewar sanyi Da ke wajen nasu. Duk da rabin face nashi a rufe da face mask, hakan bai hana ka gane kyakkyawa ne ajin farko ba. Yana da murɗaɗɗen jiki, ga faffaɗan ƙirji kamar wani zaki. Ƙirjin nasa a cike, damtsen hannunsa nan kamar za su fashe saboda training da yake. Rimsha, ni ko ina da tambaya akan wannan boss ɗin naki. Cewar Goggo. Ɗago sleeping eyes nata ta yi ta kalli Goggo. Calmly ta ce, "To Goggo, Allah ya sa na sani. Jarumin nan naki mutum ɗaya ne ko biyu?" Cikin sauri Rimsha ta ce, "Shi kaɗai ne wajen mom da daddyn sa duka." Shiru Goggo ta ɗanyi kafin ta ce, "Amma wani lokaci zaki gan shi da ido light ash, wani lokaci kuma light blue, shi yasa na ce ko su biyu ne." Girgiza kai Rimsha ta yi tana faɗin, "Eh Goggo, ni ma ina ganin hakan, sai dai ina tunanin sanya kalar idon nasa yake, dan shi kaɗai ne wajen mom da dad nasa, bai da wani ɗan uwa. I think yana using eye contact ne." Mom ce ta ansa zancen da cewa, "Ni ma tun da jimawa nake son mata wannan tambaya, ban samu dama ba, amma fa duka idon da light blue da light ash ɗin duk suna masa kyau sosai." Da sauri Ramsha ta ce, "A'a mom, light blue nan ya fi masa kyau. Idan ya sanya ta zaki gan shi idan ya ɗago idon nasa har wani kyalli take kamar madubi. Tana ɗaukar hankali. Idan kika ga idon nasa zaki yi tunanin light ash ne, amma kuma light blue ne. Ni na kasa ganewa ma nake har sai ya ɗaga idon nasa ko yana kallon mutum ko yana kallon wani abu. A nan ne nake iya gane light blue ne, amma idan kika gan shi at the first time zaki yi tunanin light ash ne." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙawa ta nufi bene tana faɗin, "Mom, na gama shirin, don shi baya wuce 15 minutes yake badawa a cikin time nasa. Ya ce kowane second a rayuwarsa tana da matuƙar muhimmanci." Girgiza kai kawai mom tayi tana mamakin irin ƙaunar wannan Kiristan da Ramsha ke yi. Mutumin da bai san hanyar Najeriya ba ma, amma ita tana nan tana fama da ƙaunar kallon face ɗin shi a labarai. United States of America, Washington DC, Harvard University, Allotment Garden. Babban fili ne mai girman plot 10, fili ne mai matuƙar kyau da ƙawatuwa. Wajen cike yake da shuke-shuke ƙanana-ƙanana da manya-manyan flowers masu bala'in kyau da ɗaukan hankali, launin yellow da kore. Wani wajen an yi design of heart da flowers, wani wajen kuma an rubuta Harvard University. Daga bakin katafaren gate ɗin shigowa an rubuta "Welcome to Allotment Garden". Da flowers kore da yellow an ƙawata wajen sosai da sosai, gwanin ban sha'awa. Sai kamshin furanni ke tashi a wajen. Gaba ɗaya garden ɗin shimfiɗe yake da wasu ƙanana ƙananan grass masu bala'in kyau. Kai ka ce grass carpet ne a shimfiɗe a wajen. Ga wasu gumaka da aka ƙawata su suna zubar da ruwa. Katuwar giwa aka gina ta a tsakiyar wajen, ta ɗaga hancin ta sama, ruwa na zuba ta ƙofar hancin nata. Ƙasanta kuma an kewaye shi kamar rijiya. Ruwan na taruwa a wajen. Daga gefen giwa ga kuma maciji, shi ma ya ɗaga kai yana fesa ruwa daga bakinsa. Ko ta ina ka zaga a wajen fitilu ne masu haske ke haske wajen, ga wasu tantsama-tantsaman kujeru na alfarma masu numfashi. Launin milk color cike a wajen. Daga ƙarshe-ƙarshen ginin dogayen bishiyoyi ne masu ganye ja da kuma yellow. Allotment Garden ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Duk girman wajen shiru, babu mutane sai wani haɗaɗɗen bature da ke zaune saman sofa fari tas da shi. Jikin nan nasa ka rantse da Allah bai taɓa taka ƙasa ba saboda laushi da kyau. Gashi a kwance luwai-luwai, kyakkyawan farin matashi ne mai jini a jika. Sosai yake da hasken fata, da kallo ɗaya zaka masa kasan asalin bature ne. Dogo ne, cikakken namiji, yana da faffaɗan ƙirji da ya sa muscles ɗinsa fitowa sosai cikin baƙar top ɗin Salvatore Ferragamo da ya fito da ƙarfar farar surar jikinsa. Kyakkyawan fuskarsa ɗauke take da dogon hancin da ya ƙara wa fuskarsa kyau. Ɗan ƙaramin bakinsa ɗauke yake da kyakkyawan leɓɓa dark purple da ya yi wa ƙaramin bakinsa ƙawanya. A hankali ya ɗago da daradaran eyes nasu masu shegen kyau kamar ya sa musu kwalli. Ƙwayar idanunsa da ta kasance light brown mai ɗaukar ido. Idan ka yi wa idon nashi kallo a fusge sai ka ga kamar idon damisa. A hankali ya fara motsa idanuwansa, dogayen eyelashes ɗinsa suka ƙara fitowa sosai. Daga saman idanunsa kuwa sosai girarsa take a cike da taso haɗewa saboda cikarta. Gefe da gefen fuskarsa duk gargasar gashi ne da ya sha gyara. Kyakkyawar dark brown hair sa har gadon bayansa ya kai masa, sai curly gashin kan nasa ke yi. Zaune yake shiru, fuskar nan tasa a ɗaure take tamau kamar bai san me dariya ba. Daga gefen da gefensa wasu mahaukatan karnuka ne jibga-jibga guda uku masu gashi sosai a jiki. Biyu daga cikinsu farare ne kal, ɗayan kuma ja, gashin jikinsu har ja yake a ƙasa saboda yawa. Manya-manya ne sosai karnukan, sun samu kiwo mai kyau. Wannan shine Michael. Wasu matasan Turawa ne su uku suka shigo wajen suna tafiya suna kwaɓe fuska, kusa da Michael suka zauna. Ɗaya daga cikinsu ya sa hannu yana shafa gashin jikin karen da ke kusa da shi. Cikin harshen Turanci Michael ya ce, "Dest, me ya tsayar da ku sai yanzu kuka zo?" Guntun tsaki Dest ya ja kafin ya ce, "Wannan banzan uncle da za a kawo sabon nan ne mana. Wai ya ji labarin mu ne marasa ji a school nan, da haka zai sa mana ido. Kullum idan ya zo mana lectures bai gama a class ba sai ya hukunta mu." Dogon tsaki Michael ya ja ba tare da ya sake magana ba. "Michael, mu je mu sha giya ko? Ina jin yunwa." Cewar ɗayan da ke zaune ta ɗayan ɓangaren Michael ɗin. A taƙaice Michael ya ce, "As from today na daina shan wine." Waro ido waje Dice ta yi kafin ya ce, "Michael, kana jin me ka ce kuma? Ka daina shan giya?"
Shiru Michael yayi, bai sake magana ba. A kule Johnson ya buɗe baki zai fara magana kenan wani bature ya shigo wajen. Jikinsa sanye da suit, kallo ɗaya zaka masa kasan lecturer ne. Miƙe tsaye gaba ɗayan su guys ɗin suka yi, amma banda Michael da ke zaune kamar bai san da mutumin a wajen ba. Ƙasa da murya Johnson yayi, daidai saitin kunnen Michael ya ce, "Wannan shine sabon teacher, shi bai san mu ba, zai iya sanar da Romeo idan muka masa taurin kai." Kallon sama da ƙasa Michael ya yi wa Johnson kafin ya maida kallonsa kan uncle ɗin da ke tsaye yana musu kallon tuhuma. Ƙasa ƙasa Michael ya ce, "Romeo baya ƙasar nan tun jiya." Bai ƙarasa rufe baki ba uncle ɗin ya daka musu tsawa. "Kai des, da na ce ku je ku zauna ku yi karatu shine kuka zo kuka zauna a nan kuna shirme ko? To yau za ku yi bayani. Ba kun ce ku ba ku ji ba? Tunda na shigo makarantar nan kowane malami sai ya ce min kar na shiga harkan ku, kuna da haɗari. Ku ga ku tantire, to ni ma tsohon ɗan daba ne kafin daga baya na ajiye dabanci na rungumi bairo da takarda. Ku fara frog jump daga wajen da kuke. Yau sai kun kewaye min garden ɗin nan so 50." Yayi magana tare da dawo da kallonsa kan Michael. Ya ce, "Kai ne ogan nasu ko? To naka hukuncin daban ne. Kuka ce ku yan iskan gari ba? Ba za ku yi karatu ba sai dai ku zauna kuna jagaliyanci, ku addabi masu karatu, parents naku na kashe maƙudan kuɗi a banza. To ni zan gyara muku zama." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku da na subscribe, ku yi mana like.